To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo ce dai, Baby Nice taku, mama gida gida na basal duniya, ɗaki ɗaki, rumbu rumbu, loko saƙo, kuma ni ce daga unguwar Agadasawa. Eh, na je ta Agadasawa, na je nan na shiga Jakara, na shiga Gwangwazo, na shiga Maidile, na dawo ta gurin gawa, na shiga Sabuwar Gandu, na barka zawa ciki, na biyo ta Fanshekara, na iso. Gani nan dai tafiya yau da tafiye na yau tafiyayya sosai, dan daga nan ma sai na zo Sabon Titi, na wuto, na gangaro, na zo nan har gidan man Al'isan. Daga nan kuma sai na waiwayo, na yoyo, na shigo nan inda na tarar da ita kanta bazawara mai sunaye kala kala, mai abin mamaki. To idan za ku iya tunawa, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda ko rigima ta ɓarke, kuma lokaci ya rigima da mu ya rufe. Kuna ta rigima dai da yayarta akan abin da ya shafi zancen abinci a gidan suna. To sai mu ce ni da masu sauraro, a gidan sunan nan me ci gaba da faruwa?
To a wani lokacin da muka yi rigima da ita, sai ya kira ni a waya yake ce min, saboda wannan matar baban shi ta faɗa mar abin da ya faru, sai ya kira ni a waya yake cewa ni me yake faruwa ne? Nake faɗa mishi gashi gashi abin da ta mun bayan na safe da ka tafi, gashi gashi. Sai yake cewa kai, kawai sai take yana kashe wayan, sai ga buhun shinkafa an turo. Ya ce min gashi nan wannan ku dafa musu, in dai har za su iya cinyewa su 10 ne, ce ki dafa musu su cinye gaba ɗaya. In dai akan abinci ne suke yi wannan, ki dafe musu su cinye shi gaba ɗaya. Ya ce mishi to shikenan. A wannan lokacin to har nake cewa to yanzu wannan ya ɗauke su mayun wata ne ko me ya suke rigima akan abinci, ban sani ba. To a wannan lokacin akwai abubuwa da baya a baya da na bari da yawa, ya kamata in koma wurin su.
Kin yi mantuwa?
Na yi mantuwa, za a yi waiwaye yanzu.
To amma kafin ki waiwayen, shinkafa kun dafa ta bu?
A'a, ni kawai na ƙyale su, kawai dai na dafa ne har an bar shi har mun kyakkyautar da yawa dai na dafa dai da yawa, amma Eh, an ƙara dafawa, aka ƙyale musu shi a ijji a kula, suka yi ta yi da shi har bayan suna duka, har ƙarƙashin kujerunta zaki kan ijiye su masan nan su waye duka a ciki.
ƙara dafawa. Duk ba ci za a yi
Duk ba su ci ba. Duk rigiman da suka Duk rigiman da suka yi na duk ba su ci ba, yana ijiye a ƙarƙashin kujerunta.
da haɗa masu.
To abubuwa da yawa da na bar shi a baya shine ba zai wuce duk lokacin da muke rayuwa da ita, lokacin da nake da ciki, ita ma tana da shi a wannan lokacin. To a wannan lokacin akwai lokacin da suka mun abu, ita ma ta ce ba zai kwana a ɗaki na ba shi ma a wannan lokacin. Sai na ce ni fa ba zan iya ba. A lokacin na kira babana na ce mishi ni fa baba ba zan yadda ba. Sai babana ya ce min ba zai yiwu ba. Ya taho gidan da nake, yake ce mun kaka ni me yasa kike irin wannan abun ne? Nace ayya baba, nace rayuwar nan na yanzu, nace ko iyayen mu tsofi ne aka ce za a yi musu irin wannan abun, ba kowa ne zai ɗauki irin wannan abun ba. Nace baba ka duba shekara 1, 2, 3, 4 ana mun irin wannan abun. Nace ni fa ba dutse ba ne. Sai ke ce kullum an yi magana kice ke ba dutse ba, ke ba dutse ba. Nace ni ba zan iya ba. Ya tafi. Ya ce ba zan iya ba kaka. Ya ce abin kunnen ya ishe ni. Ya ce uba ya ce uba zai je ya ce a bashi takardar yarsa ne.
ya
Ya ce baba bai kama ba ne, ni ka je ka karɓa mu, ni ba zan iya karɓa ba, amma kai zaka iya karɓa mutum da ni yarka ce. Ya ki yadda, bai kula ni ba, ya tafi. To a wani lokacin da ya tafi, baban yara na, yaro na ɗaya na biyun bashi da lafiya. Na kai shi kemis, bai shi da lafiya. Na je asibiti da shi kai da farko, bai da lafiya, aka rubuta mana magunguna da allurai. Mun zo a daren da muka dawo, ya kar aiko da ya kar aiko cefane. Sai aiko aka karɓi katin magani, aka sayo mana magunguna da allurai. Da aka sayo mana shi kuma a daren da ya dawo washe gari zai yi tafiyan abin siyasan sun can da suke yi. Da ya tafi, ni kuma da safe, saboda dama in dai Hassani a ciki da allurai, to ni kuma kuskuren da na yi a nan wurin shine ban faɗa mishi akan cewa zan kai shi allura ba. Kawai da na tashi ni a tunanina, tun da ya san da allurai kuma ya san in mun karɓo da allurai ai muna zuwa kemis ɗin wani abokin sa unguwar, muna zuwa ana allura. Kawai sai na shirya na fita. To kan na fita, ƙawata ta shigo gidan. Ƙawata da ta shigo gidan ta fita, ni ma sai na fita na kai shi allura. Ina fita ko kemis ɗin ban isa ba, sai ya kira ni ya ce min ina kika je? Na ce ina na je kuma? Sai ya ce min eh. Sai na ce allura na kaiwa ne. Sai yake ce min allura kuma bayan wancan ta zo ta fita, ina kika je? To kun tafi wani guri ita? Na ce ka taɓa ji na ce maka na fita wani wuri wanda ba shi ne ba, ko kuma na je wani wurin da bai kamata ba, ko kuma na fita ba tare da ka sani ba? A'a, ni dai kawai ina kika je? Na ce mishi na kai shi allura, na ƙara maimaita ba. To kar ki kuma in ba allura ba. Sai na ce mishi to. Ya kashe wayansa, na kashe. Da yamma kin ga dole za a koma alluran yamma. Da yamma a tunani na kuma kuskuren da na kuma a wannan lokacin, Ai a tunani na mun riga mun yi magana, ya san ina zuwa allura, kuma ya ce mun kan na ƙara fita in ba alluran ba.
Mm. Mm. Maimakon da kika tashi tafiya ki ƙara gaya mai za a je allura.
In ƙara faɗa mar. To sai ban faɗa ba a wannan lokacin.
Mm. Na'am.
Sai na kama hanya na na tafi.
Mm.
Na tafi, ina tafiya shi ma wannan sai sake kira na, ina kika je? Ni kuma raina sai ya ɓaci. Sai na ce mishi ita wanda ta faɗa maka na fitan ta faɗa maka inda na je. Na ce tun da ita haka halinta yake, na ce ta faɗa maka kawai inda na je. Na kashe. Washe gari da safe na ƙara fita kai shi allura. Ya ƙara ce min ina na fita. To ni kuma dama a lokacin ina neman ya sallame ni.
Mm.
Kawai da na fahimci wannan fitan yana ɓata min rai sai na ki faɗa mishi.
Mm.
Sai na sake fita na kai shi allura. Ina kika je ne wai? Na ce ni na gaya maka duk wanda take faɗa maka inda na je ta faɗa maka inda na je, kuma ta san allura ni tun da he na ce mata na ni ban taɓa nuna mata yana faɗa mun ba, amma in zan fita zan ce mata zan tafi alluran wani, amma in ta kira shi ba za ta ce mishi na je kaza ba, sai dai ta ce mishi na yi tafiya ta.
Mm. Mm.
A wannan lokacin sai ya kira babana yake cewa na tafi yawo, na tafi yawo.
Na gane.
Ni kuma kin ga na ce mishi allura muka je, shi kuma ya ce ba abin da muka je yi kenan ba, ya ce na tafi yawo.
Yawo, eh.
Babana bai ma kira ni a waya ba, sai ya zo direct da shi da abokinsa. Yake cewa ka zo ka taya ni kes ɗin nan, ya ishe ni kes ɗin nan.
Mm.
Ya zo shi sai suke ce min wai ni me yake damun ki ne kaka? Na ce baba abin da yake damuna gashi gashi abin da yake faruwa, kuma ita mai kai mishi report ɗin sarai ta san ina nake zuwa.
Mm. Tunda kina gaya mata.
Ta sani, kuma ba zan taɓa fita ban ce mata na je gu kaza ba, kuma tana kallon alluran a hannuna, kuma shi da ya siyo alluran ya san allura nawa ya siyo, kuma ya sani safe da yamma ake yi.
Eh.
Sannan yana ce min ina na je ni. Na ce sannan tsakanina da shi bai kamata matar shi tana shiga tsakanina da shi ba.
Tunda abubuwan ku ne ba?
Tsakanina da shi ne wannan. Na ce in na fita bai sani ba, da ta kira shi ta faɗa mar in yana son zaman lafiya sai ya katse ta. In ya zo duk abin da zai min ya min.
Mm.
Sai baban mu wai to me kuke so in muku ne? Na ce baba kawai ka karɓa min takardun sallama ta kawai ya sallame ni, ba zan iya ba. Babana ya ce shi baya son wannan abu, me nake nema a rayuwata da zan ce ya sallame ni, bana ganin ƴaƴana. Na ce baba ina kallon su.
Mm.
Na ce amma kuma zan halaka, saboda baba abin da yasa na ce maka zan halaka, tun kana faɗa mun ina yin haƙuri in bari in yi mun abun. Na zo ni ina muƙunƙuni ni kaɗai, yanzu har ya kai ya kawo in yi mun ina mayar masa bana raga masa. Na ce to baba ba zan iya ba. Na ce baba abun da ake nema a shiga aljanna, na ce baba to wuta za mu tafi.
Gaskiya. An shiga matsala.
Na ce wallahi in ne muka ci gaba da zama a haka, ni yana mun bana barin shi, shi baya bar mun.
Mm.
Na ce baba to daga ni har shi ba za a ci ribar rayuwar ba. Ba kya kallon ƴaƴanki ne? Na ce baba ina kallon su. Ƴaƴana matsayinsu daban, ko ba jima ko ba daɗe ni mahaifiyarsu ce. Dole za su neme ni ko ina na je ni. Amma idan na ce zan zauna mai wannan irin rayuwar da su, na ce baba ba zan iya ba. Na ce zan mutu in bar su saboda zuciyata za ta buga.
Mm.
Sai yake ce mun ba haka ba ne kaka, bai kamata kina yin irin wannan abubuwan ba. Na ce to ni dai inda na tsaya matsaya da baba kawai ku karɓa min takarda na. Ya ce kaka ba zan iya ba, sai ya fita ya bar ni a wurin.
Mm.
Ki yi haƙuri kawai. To ni kuma a wannan ranar da ya faɗa min haka sai na haɗa kayana a wannan ranar.
Shi ma a ranar.
Saboda ni a lokacin sai kawai ina ji kamar ana ce min tashi ki fita.
Mm.
Kawai dan akwai lokacin wannan tafiyan da na yi ɗin ma har ga Allah ba na ce ita ta mun ba.
Mm.
Amma dai ni dai na san na fita, na san dai na shiga ɗaki na ban tashi samun kaina ba sai da muka sauka har a tashar mota, sai na ji hankali na irin kamar ya dawo jikina ɗin nan, sai na sa kuka.
Mm.
Ni kaina ni da kaina na je tashan, amma sai na sa kuma da na hankali na na sa kukan sai sarkin tasha aka je aka mar bayani.
Mm. A wace tafiya kenan? Ai baki gaya mana ita ba wannan tafiyar ta sarkin tasha.
Tafiyan da na yi wanda babana ya ce ba zai karɓi wannan yi.
Wanda kika dai? Eh, wanda kika yi tafiyar da kika yi dai wadda muka sani wadda kuka yi kiciɓis ke da shi a daidaita sahu baki kai ga tafiya inda za a kama miki ɗaki. Sai dai in a baya kin yi mantuwa kin yi tafiya kin je tasha.
Eh. A'a ba, eh na je ni wancan daban ne shi ma. Wannan ɗin akan na ce ya karɓa min sallama ta, ya ce ba zai karɓa min ba, ni kuma na gaji da zaman yi.
Yawwa to da kika eh.
Shi kuma ya ce in na je gidan shi sai ya tsina.
Na gane. Eh.
To shine nake tsoro ɗin kalman yana faɗa min ita nake tsoro.
To. Mm.
Sai na tashi na bar garin duka wannan.
Mm. Na gane za ki tafi tasha.
Mm.
A wancan lokacin kenan.
Eh har na je tashan, har na shiga mota, har na je garin da zan je. Har na eh shine ai na dawo baya ɗin saboda abubuwa da yawa na bari.
Eh, kin ga duk ba mu ji wannan ba. Eh. Na gane, eh.
Na je tasha na sauka, ina sauka a tasha a lokacin sai na sa kuka.
Na gane. Mm.
Da na sa kuka sai direban yake cewa ina zaki je? Na ce ban sani ba. Kuma kin ga garin da na je muna da ƴan uwa, in dai gidajen ƴan uwa na jini ne zan je ni yafi 10.
Mm.
Amma a lokacin sai na ce musu ban san inda zan je ba.
Mm.
Ina zaki je? Na ce ni ban san inda zaki je ba. Kina da ƴan uwa a nan ne? Na ce ban sani ba. Kaman ya baki sani ba, to me ya fito da ke? Na ce musu babu. Ya ce suna ce me ye? Na ce babana ya na sa kuka.
Mm.
To a nan lokacin da na sa kuka sai sarkin tashan ya ce a kira ni a kawo ni. Ina zuwa wurinsa sai yake ce min kina da numban babanki?
Na gane.
Na ce mishi bani da shi. A lokacin ni kawai hankali na baya kan kuma kawai damuwa ta in tafi inda zan rayuwa ni kaɗai.
Mm.
Haka shi na fi damuwa da shi. Ya ce kina da numban babanki? Na ce bani da shi. Ya ce kaman ya baki da numban babanki, ba waya ne a hannunki? Na ce akwai. Ya ce bani. Yana cewa in bashi sai ya ce me sunan da kika sa a numban babanki? Na faɗa mishi. Ya ɗauki numban ya kira. Yana kiran numban to su ashe a lokacin ma suna ta nema na kashe waya na na yi tun da na fito.
Mm.
Suna zuwa yana kiran babana yake cewa kai ne baban wance? Sai yake cewa eh tana ina ne yanzu ma neman ta muke. Ya ce ai ga ta a gari kaza. Ya ce tun da yamman nan muke neman ta gashi har kusan ƙarfe 9 muka same ta yanzu.
Ah.
Sai yanzu muka samu wayanta ya shiga sai yake cewa eh ta zo ta tana ta kuka a tasha ne. Yake cewa a wane gari kenan? Sai ce gari kaza. To shi ma baban namu a lokacin sai ya ɗima wuce bai ce ai muna da ƴan Uwa ba da yake ya rikice. Yana da irin saurin rikitan nan ne. Sai ya rikice yake cewa me ya kai ta garin? Me yasa ta je garin nan? Sai sarkin tashan yake cewa ta mun bayanin duk abin da yake tafiya da ita. Dan uwa, kada ka rinka yin irin yanke hukuncin nan da wuri. Gidan mijinta kan ba za ka ce ba ka son ta yi rayuwa a ciki ba, tunda kai mahaifinta ne, dole za ka so yau a rinka bincike. Sannan irin yanayin yadda na kalli yarinyar nan akwai ayar tambaya a ciki. Yace ya kamata ka kula da yarka, in ba haka ba za ka iya rasa ta. Ya rinka mishi dai hakan nan, sai ya ce wallahi ni ina faɗa mata zan tsine mata ba da gaske ba ne, kawai ina mata ne ko za ta zauna a gidanta, ba wai ina mata wai dan zan tsine mata ba ne. Yace na isan tsine wa ƴata, ƴata ce fa, ai ban zan tsine mata dan wasu ba. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, akwai inda za a kai ta ne ta zauna kafin safiya, sai a sako ta a mota ta taho. Baban mu ya ce shi fa bai san ma inda za a kai ni ba, shi ma ya rikice.
Idan ya manta ne yana da wasu.
Ya manta a lokacin su kansu gaba ɗaya in gidan namu sun manta, sun rikice ne gaba ɗaya, sun birkice suna Eh, to ni kuma a lokacin nan da sai mutumin nan ya faɗa ka ba ku da 'yan uwa yanzu, ba ku da 'yan uwa a garin nan.
Bari a ce kai ta gidan wani.
Sai direban motar yake cewa shi matsalansa ɗaya, gidansa shi matarsa ɗaki ɗaya ne, da ɗaki biyu ne ko ciki da falo zai iya kai ni gidansa in kwana, da safe mu koma garin namu da shi. In muka koma garin namu da shi a mota, ya so wannan wurin idan ya kai ni sai kai ni har wurin babana. Sai babanmu yake cewa to yanzu ya za a yi? Take wayan kanina ya shigo. Kanina da ya kira ni sai ake ce, yake tambaya na kina ina? Sai mutumin sarkin tasha sai ke cewa a'a, gashi gashi abin da ke faruwa. Sai ke cewa to kar ta je ta gidan yan uwanmu, daman ba ma so kowa ya san akan cewa ta abin kazan nan ya faru. Akwai gidan ogana a cikin garin nan, bari zan faɗa muku ina ne wurin, zan ba ku direction ɗin wurin a kaita, zan yi waya da shi yanzu a kaita, amma baya gidan, yan haya ne a gidan, amma akwai fatin da suke zama su idan ya zo da iyalansa a gidan, ta je ta sauka a nan, ba matsala. Mutumin ya ce ba matsala, ya ce ba matsala. Suka yi waya dai haka. Mutumin ya ce shi ya san mutumin ma, sanannen mutum ne a garin. Ya ɗauke ni ya kai ni wannan gidan, aka buɗe min wannan fatin. Matan gidan har suka gyaggyara min wurin ma, suka canja min har bedsheet na kan gadon su. Na zauna na kwana. Washe gari sassafe direban ya zo shi. Ya zo shi da wannan wani mutumi da sarkin tashin wakilta, suka ɗauke ni aka tafi da ni, aka kawo ni har garinmu. Bayan suka kawo ni har garin namu, har hannun babana suka kai ni. Suka kai ni gidanmu. To a wannan lokacin sai da na yi wata 2 shi ma a gidanmu.
A gida.
A gida sai da na yi wata 2 shi ma a gidanmu. Da aka zo ana maganan za a mai da ni. To abin da ya ƙara ɗaure min kai, ya faɗi abin da na yi. To duk abin da ya faɗin da yake ya san bai da gaskiya. Yana shakkan ya faɗi abin da na aikata. Ko kuma abubuwan da na yi ko kuma wanda ban yi ba, sai yake cewa shi gashi abin da na yi. Ni dai kawai abubuwan da ya faɗa ma kawai ban san da shi na yi ba. Gaskiya ban san da na yi shi ba. To a lokacin sai na rikice haka nan, sai nake cewa wani ka faɗi gaskiya, nace kana ja min damuwa a gun iyayena. Nake mana magana, nace ni ban maka kaza kaza ba, nake faɗa mishi hakan nan. Nace ni ban maka kaza ba, ya na sa kuka a wannan wurin. Yayana har yake zagi na auren ki cewa daman na gaya muku ita ce bata da gaskiya, kun zo kuna ɗaure mata baya akan abubuwan da take yi, ta yi kaza, in an ce ta yi ta ce ita bata yi ba, ta samu kuka ta ce bata yi ba, waye waye. To shi alwalin mai gidan nawa sai yake cewa a bar magana. Da aka bar magana aka tashi ta wurin, sai ce babanmu washe gari ya tura ni. Da ya tura ni yake ce min wani wancan me yake faruwa ne, yake tambaya na. Na irga mishi, na ce mishi kaji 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 abin da suke mun. Ya ce sannan in ya tashi ba zai faɗa babana abin da na mara ba, saboda ni har ga Allah in ba kwanan nan ma ni ban taɓa bana maida mishi martani akan abin da yake mun. Sai da na gaji da abin da yake mun ni in ya mun bana kyalewa. Ce ni in ya mun bana kyalewa shi yasa. Mun jima da mutumin ne yayi ta mun nasiha, yayi ta mun nasiha, na ce mishi ba komai. To a wannan lokacin kafin na zo gidanmu ma bana, kafin na zo gidanmu akwai abin da suka mun shi da matar tashi, raina da ya ɓaci har na tafi gidan abokinsa zan faɗa mar. Kawai a lokacin sai na fahimci cewa in na faɗa abokinsa ma duk aikin banza ne, tunda abokinsa ne ba lalle ne ya faɗa mara gaskiya ba, tunda shi ma yana tare da matarsa haka yake uwar gidan nasa. Sai na tuna ce kai bai kamata ba Ni din ne duk akan irin kwanan nan ne, ni dan babban kes ina hakan ne.
Me suka miki amma?
Ba zai kula ni ba, kin ga na farko ba zai mun magana ba. In na zo zauna inda yake sai ya kau da kansa. To da ina tunanin ko in na zo din ne yana kau da kansa ne saboda wani abu, sai na yi tunanin na ci kai ba zai yiwu ba. Muna zaune, yana zaune, ni kuma na fito daga ɗaki na, da na zo na gaishe shi yana danna waya, na tsuguna na gaishe sai na ga ya kau da kai, sai na koma ta inda fuskan shi yake sai ya sake kau da kai, sai na sake dawowa nan na tabbatar da kau da kan shi yake, sai na yi dariya na ce yadda safe na tafi a wannan lokacin. To ni na je gidan abokin zan faɗa mar, kawai na fasa faɗa mar, sai yake ce min wance me ya kawo ki ne, me yake faruwa? Sai na ce kawai kamar nasiha. Sai ya yi dariya ya ce wance yau kuma nasiha kike so? Ya na ce kawai kamar nasiha. Nasiha akan me? Na ce kowace iri kamar. Ce kamun kowace iri ce wanda in ka san za ta shiga kaina, eh me yake faruwa? To nace ba komai, kawai na zo ni ne yau kamun nasiha. Miki nasiha kuma? Sai na ji ya fita gefe ya kira shi, sai yake cewa wani bata faɗa min fa abin da ya haɗa ku ba, kawai ce min ta yi in mata nasiha. Sai yake cewa to kamata kamata. Kuma abin da zai baki mamaki, so 100 in za a ce ya sake ni ba zai sake ni ba. So 100 in za a ce ya sake ni ba zai sake ni ba.
Ana cewa ya sake ki?
Ana faɗa mara ya sake ni ba zai sake ni ba. Ni ma da ta ishe ni abin dagar dagar an ce ba kyau, amma na je na da kaina wurin sa na ce mishi ni ya sallame ni. Na ce ya Sallame ni ba zan iya ba. Anty Asma'u, akwai lokacin da na samu wani damuwa, ni kaina ban san dai me ba ne, amma kuma sai da na zo wani lokacin bana son ƙaran waya, bana son maganar mutum a kusa da ni. Komai ƙaran ƙofa wa duka bana so, sai dai kawai damuwa ta in ga na zauna a buɗe na yi shiru tun safe inda zan kai dare. Ban yi magana da mutum ba da damuwa.
Kin fara samun depression kenan. Damuwa. Tunda kin ga kin sha rashin lafiya a baya kuma ga wasu abubuwa sun zo sun ƙara hawa kanki.
Wallahi da a lokacin nan da zan zauna ban yi magana da mutum ba ya fi mun alkhairi. Kan na yi magana da kowa yanzu ko da mama na ta zo ta ce min wance, dan saboda lokacin da nake gida din, bayan na je ni garin can din na dawo da yake an kawo ni gida na yi wata 2, har mama take cewa to ko ban da lafiya ne. To a wannan lokacin in ina zaune kin ga ina da ɗakin da nake zaune, ƙannena ba sa ɗakin, ni aka bar ni kaɗai a cikin ɗakin nake rayuwata. To a ɗakin nan in na shiga ɗakin nan wayata ma kashe ta nake, bana son ƙaranta. Ƙara in dai abu mai ƙara ne da zai sa mun in ji ƙaransa sai in ji na firgita. Bana son shi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Zan shiga ɗaki in rufe kaina, in kin ga na fito na ji kiran sallah ko kuma zan ci abinci, mama ta mun magana in buɗe ta miƙa mun, in ta miƙa mun wani bin haka za ta ɗauko shi, wani bin kuma za ta same shi na ɗan ci dai haka. In na kwanta kuma ba abin da zan ke sai dai in rinƙa kallon sama, hawaye na zuba idona. In ta tambaye ni mene kuma ban sani ba. Ni kaina in za a ce me yake damuna, na ce ni ban sani ba.
An shiga wata rayuwa dai.
Ni ban san me yake damuna ba a wannan lokacin. Wacce me yake damun ki? Na ce mata gaskiya ni ban san me yake damuna ba. Ni dai kawai na san dai bana son hayaniya. A wannan lokacin ita ke ce min to kina karatun Kur'ani mana. Na ce mata to ni har na manta ma akan ina karatun Kur'ani. Ta ce ki ɗauka kina ɗan yi, in kin yi shiru ɗin sai ki ɗauka kina yi. Ta ce min me yake faruwa haka ne? Na ce mata ni ban sani ba, ni dai kawai ga damuwa na. Ta ce min in rinƙa ɗaukan Kur'ani ina karatu. To a wannan lokacin da nake yawan yin wannan karatun sai yake ɗan rage min damuwa, yana ɗan rage min damuwa haka har na koma gidan shi a wannan lokacin. Na koma gidan shi muka je muna rayuwa da shi a wannan lokacin. Cin duk dai ina wannan halin dai bana son hayaniya. Yara na ma bana son su zo inda nake.
To.
Shi kanshi idan ya zo shi in na bashi abin da zan bashi kawai zan tafi ɗaki in je in kwanta. Kawai damuwa na ni dai in je in kwanta na zauna na yi shiru. Shine damuwa na, bana son magana. Komai na zo ni ko TV ne na hana su kunna yaran nan ba za su yi kallo saboda bana son hayaniyan ko kaɗan. Na daina fitowa tsakar gida. In ba ran da zan yi girki ba ne sai ne kwana 2 ban fito ba. In ba wai zan yi wani abu ba ne sai ne zauna ba zan fito ba. In ba makaranta in tura su gidanmu saboda duk kawai kar hayaniyan ya dame ni.
Ba nisa tsakaninku da gida?
Ba nisa. Kuɗin abin hawan ba tsada.
Sai ki tura su su tafi.
Sai in tura su su je su, ana gobe za a dawo makaranta in dawo da su. Haka dai muka yi ta yin rayuwa da ni da shi da ita a wannan lokacin.
A wannan lokacin.
Da na dawo dai gidan shi a wannan lokacin wannan damuwan yana damuna kai na ga ba zan iya ba saboda kwata-kwata ya fita a raina a lokacin. Kwata-kwata ni ina mishi abu ne ina kaman a dole nake masa. Sai na ce fa baban ma yanzu na ƙara ɗaga mara zancen dan shi lokacin har ga Allah ya ɗan fara rage abin da yake mun. Ni kuma a lokacin ya ji bana ƙaunarsa ko kaɗan. Gaskiya ya rage. Dan na ce bai rage ba ma na mishi sharri a wannan lokacin sosai ya rage.
Amma ke kin shiga wani hali.
Ni kuma a lokacin ne na ji bana buƙatar rayuwa da shi. Lokacin da nake buƙatar rayuwa da shi ban samu na yi ba. Babanmu ya ce shi ba zai iya ba. To a lokacin sai na kai shi gun sarkin garinmu ma gaba ɗaya. Saboda an faɗa mara ya sallame ni da wuri yaƙi, sai sarkin ya ce unguwar ku ba mai unguwa ne? Na ce akwai. Ya ce ki je ki faɗa mara. Dan ni da na samu hanya ne ma na samu har na je na har fadan sarkin. To da na je na sami mai unguwar sai yake ce min to ba damuwa za a yi magana da shi insha Allahu. Ya je shi ya zo shi har gidan da muke yake neman sa. Shi kuma da ya ji mai unguwa yana neman shi akan maganar da za a yi da shi. Take washe gari da safen da ya kamata ya je shi su yi magana da shi sai ya sallame ni ya ban takardata a wannan rana. To a wannan ranar ne zan iya cewa na yi farin ciki gaskiya sosai. Saboda ni tun da ya yi auren nan ban taɓa yin kwana 2 gaskiya ban zub da hawaye ba. Saboda damuwa.
Sai a ranar.
Gaskiya a ranar kan na yi farin ciki sosai.
Shi ne ƙarshen rabuwar ku da shi.
Gaskiya shine ƙarshen rabuwana da shi a wannan lokacin.
To daga nan ya rayuwa ta kasance?
Eh to rayuwa ta kasance na zo bana son zaman garinmu kwata-kwata, ni bana son in ji ma ina cikin garin. Na zo na har na bar garinmu na tafi wani gari na je na yi rayuwa. To a wannan zuwa na dai wannan garin da na je na yi rayuwan a lokacin na ji wannan damuwan kaina da rashin son magana da mutane da waye duk a lokacin nan.
Ni ya dawo.
Ya na ji yana raguwa kaɗan kaɗan, ana magana in ji bana so waye haka dai. A hankali sai ya ragu.
Duk komai ya dawo.
Daga baya na ɗan yi watanni sai na ji ina buƙatar in dawo garinmu.
Sai kika koma.
To a wannan lokacin sai na dawo garinmu. To shine har zuwa yanzu dai gwagwarmayar rayuwa ana yin ta dai a haka.
To ya rayuwar take wannan da baki da aure da yanda kike da aure, kina jin daɗi ko kuma dai kawai lallaɓawa kike?
Gaskiya ni kan alhamdulillahi in dai irin rayuwar da na yi a gidan can ne kan gaskiya gwara mun wannan rayuwar da nake yanzu.
Ta yanzu.
Gwara mun wannan rayuwar da nake.
Wasu suna cewa rayuwar zawarci da wahala, wato ke kina ganin wannan rayuwar ta zawarci ta fi miki akan rayuwar zaman gida.
Gaskiya in dai irin gidan da na baro ne gaskiya gwara in yi rayuwata a haka.
To ya bayanin aure?
Ya fi mun.
Kina shiri yanzu ko kuma wani ya zo ko kuma dai tun lokacin da har yanzu ana jika?
Eh to, a lokacin ma ba zan ce ba za a zo wurina ba, ana zuwa wurina, ni dai kawai sai in ji bana buƙatar rayuwa da Ni ne bana buƙatar hakan.
Ke ce kenan.
A yanzu ma ba zan ce ba kowa ba. Kawai dai ni ne wani bin sai na ɗauko auren kamar zan yi, kuma Allah dai bai yi ba.
Akwai su.
A yanzu hakan ma Allah ne bai yi ba, don akwai wanda yake buƙatar auren nawa, ni ne dai kawai Allah bai yi ba, kuma da yake lokaci dai komai sai lokaci yayi.
Ba a yi ba. Wato ki ce yanzu dai akwai wani a ƙasa, yanzu wasu in suka ji daga shirin nan suka ce suna ciki, ba za ki karɓa ba kenan. Tunda akwai wani, kin ga ai ba a neman aure kan aure.
Haka ne, amma kuma ba a neman kan aure kan aure. Yanzu abin da ya tsaida ni da wannan ɗin, babana ne ya ce garin da wancan ɗin yake yamar nisa, shi baya so. In ba haka ba yanzu ma da na yi aure gaskiya.
To a gurguje ta shawara zaki ba mata da suke zaman aure?
Eh, shawaran da zan ba su shine gaskiya su rinka addu'a Allah ya ba su miji mai son su, Allah ya ba su abokiyar zama ta ƙwarai, dan abokiyar zama ta ƙwarai kan shine babban addu'a. Saboda miji fita zai yi barku da ita, da ita za ku zauna ku yi rayuwa ko ma menene da ita, shi zaman da zai yi da ku kankanin lokaci ne. Har idan kin samu abokiyar zama ta ƙwarai, to ina tunanin ko da mijin naku yana so ya kauce a hanya akan wani abu, dole in ta bashi shawara zai ke iya dawo hanya inda yana son ta.
Za ta dawo da shi. Na'am.
Amma kuma idan yana son waccan matar, idan har tana kauda shi a hanya baki samu abokiyar zama ta ƙwarai ba, to ya zama dole ne fa ki shiga ƙalubale a cikin irin wannan yanayi.
Zaman da aka yi, in ce zaman zawarci, yana da daɗi ko yana da ɗaci? Wasu suna kuka da zaman zawarci, kiyaye kasance miki?
Gaskiya ni dai ban ji ɗacinsa ba. Alhamdulillahi, gaskiya ina cikin farin ciki a rayuwata, a cikin 'yan uwana, a cikin iyalaina.
To, masu sauraro, ƙarshen labarin ta kenan, kuma da fatan an ɗauki darasi yadda ya kamata. Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ma'assalam.